Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta gargaɗi West Ham kan cinikin ɗan wasanta Paqueta. Manchester City a shirye take ta daina zawarcin ɗan wasan West Ham Lucas Paqueta. Har yanzu ɗan wasan na Brazil ɗan wasa ne da Manchester City ke zawarcinsa, amma suna son a yanke hukunci kan batun maganar caca da yake rataye akan wuyansa kafin su kulle yarjejeniya da ɗan wasan. Idan babu wani ƙuduri daga West Ham kan ɗan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shirye take ta fara neman wasu 'yan wasa da gaske, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar da cewa ɗan wasa Serge Gnabry na Bayern Munich ɗan wasa ne mai matuƙar sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda ake tunanin koci Pep Guardiola zai iya ɗaukar sa. Sai dai Lucas Paqueta yana son ya koma Manchester City. Ɗan wasan ya amince da sharuɗa na ƙashin kansa, yayin da kuma akwai yarjejeniya kan kuɗin musayar 'yan wasa tsakanin ƙungiyoyin biyu. Manchester City ta daɗe tana zawarcin ɗan wasa Lucas Paqueta, amma shakkun ɗan wasan mai shekaru 26 ya sanya ƙungiyar da ta lashe gasar zakarun Turai ta daina sha'awar ɗan wasan. Manchester City ta jajirce wajen siyan ɗan wasan yayin da waɗannan ikirari da suka rataya akan ɗan wasan na caca, inda zakarun na Premier suka nuna takaicinsu kan yadda tsarin ke tafiya sannu a hankali. Akwai ma'anar cewa idan West Ham ba za ta rabu da ɗan wasan ba kafin watan Janairu, Manchester City za ta fara neman 'yan wasa da take son siya. Lucas Paqueta yana da 'yancin yin wasa a West Ham. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce golan ƙungiyar Andre Onana shine na biyu a masu tsaron raga a Premier idan aka duba alƙalman bajinta. Gola Onana mai shekara 27 shine yayi kurakurai aka ci Manchester United ƙwallo biyu a wasan da ta tashi 3-3 da Galatasaray, wanda har yanzu ƙungiyar bata san makomarta ba a gasar zakarun Turai. Bugu da ƙari, golan na Kamaru shine mafi buga wasanni da ba a zira masa ƙwallo ba, inda ya buga biyar ba tare da an zira masa ƙwallo ba. Alƙalma sun nuna cewa Onana na tara ƙwallo da maki 3.67 da ya kamata su shiga ragarsa a kowane wasa, kuma shine mutum na biyu da ya fi wannan bajintar a gasar Premier. Mai tsaron ragar Luton Town Thomas Kaminski shine ke kan gaba, inda yake tara ƙwallo da maki 6.3 a dukkan wasa. Shafin da yake kawo ƙididdigar wasanni ne ya fitar da alƙalmar bayan zara ƙwallayen da aka ci mai tsaron ragar daga cikin adadin hare-haren da suka nufi raga da aka kai masa. Da yake kare mai tsaron ragar tasa, Erik ten Hag ya ce idan aka duba alƙalma da kyau, za a tarar da shi ne gola na biyu mafi ƙoƙari a gasar Premier. A baya Manchester United ta siyi Onana kan kuɗi fam miliyan 47 daga Inter Milan, inda ya maye gurbin mai tsaron raga David De Gea, wanda kwantiraginsa ke karewa da ƙungiyar a bana. Bayan kuskuren da ya yi a Turkiya, ya tafka wasu kurakurai da ya sanya Manchester United ta yi rashin nasara a hannun Bayern Munich da ci 4-3 a wasan farko a rukunin gasar zakarun Turai. Erik ten Hag, wanda ƙungiyarsa za ta fafata da Newcastle a wannan Asabar ɗin da yamma, ya ce Onana yana ƙoƙari sosai, ya kuma sani cewa gasar zakarun Turai yana da kurakurai, amma idan aka duba watanni 5 ɗinsa na farko za a ga ya yi ƙoƙari, in ji Erik ten Hag. Kuma kana ganin yadda abin yake ɓata masa rai idan bai yi ƙoƙari ba kamar yadda aka gani a Bayern Munich, amma kuma Burnley ya yi ƙoƙari. Ɗan wasa ne mai ƙwarin gwiwa, yana da 'yan gyararraki da zai magance. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.